Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya yi tattaki har zuwa ƙasar Nijar domin jajantawa gwamnatin bisa rashin sojojinta 71, kana ya karrama waɗannan maza da suka kwanta dama. Daga Yamai ga rahoton Yusufu Abdullahi.
Shugaban ƙasar ta Faransa Emmanuel Macron ya ziyarci jamhuriyar Nijar ne domin taya al'ummar ƙasar jaje game da rasa sojojinta 71 a harin da aka kai a barikin sojojin Inates da ke kan iyakar Mali da Nijar a ranar 10 ga watan Disamba. A wannan ziyara, shugaba Emmanuel Macron da takwaransa Isufu Muhammadu sun kai ziyara a makwantan sojojin da suka rasu, inda suka rusuna. Jim kaɗan shugabannin ƙasashen biyu suka kira wani taron manema labarai na haɗin gwiwa.
Je tenais en effet aujourd'hui.
Na zo ne domin in risana a gaban gawakin waɗannan sojoji naku waɗanda suka rasu a Inates a ranar 10 ga watan Disamba da nufin girmamawa, sannan zan yi amfani da wannan dama don taya iyalansu da rundunar sojojinku da al'ummar ƙasa baki ɗaya alhini, domin kamar yadda na faɗa tun ranar da abin ya faru, harin Inates ya bakanta mana rai sosai.
A nasa ɓangare, shugaban ƙasar Nijar Isufu Muhammadu ya bayyana cewa ziyarar ta shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron a Nijar wata dama ce da ƙasashen biyu za su yi amfani da ita domin ƙara ƙarfafa yaƙi da ta'addancin da suke yi.
Nous sommes déterminés à poursuivre la lutte.
Muna ƙara jaddada aniyar mu ta ci gaba da yaƙar 'yan ta'adda har sai mun samu nasara. Za mu ci gaba da kimtsa sojojinmu a fannin kan farmaki tare da ƙara samun bayanai, a nan ina magana a cikin ƙasa. Sannan akan maganar ƙasashen kuma, za mu ƙara ƙarfafa rundunar G5 Sahel da ta haɗin gwiwa da ke yaƙar Boko Haram.
Wannan ziyara ta shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron a Nijar ta zo daidai lokacin da sojojin ƙasarsa ke fuskantar kyama wajen al'ummar ƙasashen na yankin Sahel.
Le président Issoufou, comme le parti présidentiel, ont très clairement rappelé dans quel cadre la France intervenait.
Yana mai cewa shugaba Isu da jam'iyya mai mulki sun bayyana a fili ƙarara cewa Nijar ce ta buƙaci Faransa ta girke dakarunta a wannan ƙasa. Saboda haka ina jiran in ji makamancin wannan ra'ayi daga bakin sauran shugabannin ƙasashen da har yanzu ake ci gaba da nuna wa Faransa kyama. Ba zan taɓa yarda in aika sojoji ba a ƙasar da hukumomi ke gudun ɗaukan alhakin wannan mataki.
A nasa ɓangare, shugaban ƙasar Nijar Isufu Muhammadu da yake mayar da martani kan wannan batun ya bayyana cewa a yanzu al'amarin ta'addanci ya zama ruwan dare gama duniya, ba wai na yankin Sahel kawai ba ne.
Le combat que nous menons ici.
Yaƙin da muke yi a yankin Sahel ba wai namu kawai ba ne, muna kuma yi ma ƙasashen Turai shi da ma duniya baki ɗaya, saboda idan ƙasashen na Turai ba su shiga wannan yaƙin ba, to za su yin sa a cikin ƙasashen su. Kenan ya kamata su yaƙi ta'addanci tun daga tushe a nan Sahel maimakon su yaƙe shi a cikin ƙasashen su.
La guerre sur le sol européen.
A dai ranar 13 ga watan Janairu na shekarar 2020 ne shugaban ƙasar ta Faransa zai jagoranci wani taro tsakanin sa da shugabannin ƙasashen na G5 Sahel a garin Pau na ƙasar ta Faransa kan batun sojojin ƙasarsa da ke a ƙasashen na yankin Sahel. Yusuf Abdullahi, Taskar VOA, daga Yamai, jamhuriyar Nijar.